A yau Asabar 22 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 ake gabatar da taron G20, taron da aka saba gabatarwa a faɗin duniya. A wannan karan ana gabatar da taron ne a nan Afirka a karo na farko a cikin Afirka ta Kudu. Kimanin shugabannin ƙasashe 42 da wakilansu ne suka halarci wannan taro, kamar da daga nan gida Najeriya, mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Kashim Shettima tuni ya halarci Afirka ta Kudu don wakiltar mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Sai tuni an fara cece kuce akan me yasa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bai halarci taron ba, duk da cewa Amurka ita ce za ta karɓi shugabancin zaman a zama na gaba. Musamman kasancewar taron taro ne da ake ganin zai tattauna muhimman abubuwa da suka shafi sauyin yanayi, sai kuma abin da ya shafi matsalolin tsaro waɗanda suke adabar duniya. Ana sa ran za a tattauna game da yaƙin Rasha da Ukraine da abin da ya shafi yaƙin Gaza, rikicin Sudan. Haka zalika ana sa rai mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Kashim Shettima zai tsokaci game da matsalolin tsaro waɗanda suke addabar Najeriya da ma sauran batutuwa. Su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Taron G20, taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki domin fuskantar barazanar taɓarɓarewar tattalin arziki na duniya. Taron da aka saba yi duk shekara a ƙasashe daban-daban na duniya. To a wannan karan wannan taro zai gabata a ranar yau 22 ga watan Nuwamba shekara ta 2025, yau Asabar ɗin nan kenan. A taron yake gabata a Afirka ta Kudu a babban birnin ƙasar Johannesburg, wanda za a aiwatar da taron ne a babban ɗakin taro na Nasrec Expo. A wannan taro, taro ne da ya ɗauki hankali duk da cewa taro ne da aka jima ana yi tunda an fara taron tun daga 1999, wato tun 1999, tun daga farkon wato fara siyasa kenan a Najeriya. Tun daga wannan lokaci aka fara yin wannan taro. Yana da matuƙar kyau mai tsokaci akan shi kansa wannan taro na G20 gabanin kuma mu shiga cikin wato abubuwan da wato taron zai iya kunsa da abubuwan da suka faru na ƙin halartar Trump zuwa ga taron da kuma kasancewar taron ma ya kasance ne a Afirka. Da farko dai taron G20 taro ne na wasu wato manyan ƙasashe waɗanda suke da ƙarfin tattalin arziki na duniya ɗaiɗai har guda 19. To idan guda 19 ne, me yasa aka kira taron da wato G20? Me yasa ba a ce G19 ba? Amsar shine bayan waɗannan ƙasashe 19 akwai tarayyar Turai wacce take da mambobi guda 27, ma'ana ƙasashe 27. Waɗanda ka haɗa adadin zai baka ƙasashen sun zama guda 46 kenan, waɗanda su ne mambobi na ita wannan ƙungiya ta G20. Me yasa aka samar da wannan taro? Asali dai Amurka ita ce ta fara ƙirƙirar wannan taro tun bayan da duniya ta fuskanci taɓarɓarewar tattalin arziki a 1998. Ma'ana shekara ɗaya gabanin a fara taron, wato an samu matsala. Duniya ta faɗa cikin matsalar tattalin arziki. Duk inda za a je a zo ana maganganu ne akan cewa wasu matsaloli ne na tattalin arziki kaza da kaza ne, matsalar wato kamar basussuka ko dai wasu abubuwa da za a iya ambata, matsalolin lamuni da sauransu, da duk dai wani abu da za a iya kawa ko a ce matsalolin tsaro a wannan lokaci. Duk abin da za a faɗa za a je a dawo. Mafi girman jigon abin da ya girgiza tattalin arzikin duniya a wannan lokaci shine wato ta'ammali da kuɗin ruwa. Wanda duk wahalhalun da ake ci a duniya a yanzu da taɓarɓare tattalin arziki ba rasa alaƙa da wato ba wa kuɗin ruwa muhimmanci da duniya ta yi. Idan duniya tana so tattalin arzikin ta ya haɓako, to ta yi watsi da kuɗin ruwa, a dawo da tsari mai kyau. Domin yanzu a halin da ake ciki, kakka zaci Najeriya ce kaɗai take fuskantar matsalar tattalin arziki, kai hatta Amurka tana fuskanta. Ku duba yadda ake juya manyan kuɗaɗe a duniya a yanzu, yadda kuɗaɗe suke yawo a hannun mutane da hanyoyin samun kuɗin ta hanyar wato sakamakon samar da wato kafafen sadarwa na zamani, ta hanyar data ɗin nan da ake amfani da ita, manyan waɗannan platforms da aka ƙirƙira waɗanda suke ba manyan ƙasashe haraji. Mutane sun raja akan amfani da AI, sun raja akan amfani da yanar gizo, ana ta kwasa kuɗaɗen mutane ta hanyar siyan wato me ake cewa airtimes da suke yi, suke siyan data suna hawa yanar gizo. A wannan lokacin ya ci a ce duniya ta cika da kuɗin da ba za a samu matsalar har ma a ce an rasa yadda za a yi da su. To amma a haka ɗin duniya tana fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasashe da yawa har da Amurka. Ko da yake ana iya cewa ma kamar wato yaƙuƙuwa, ba shakka yaƙe-yaƙe suna cikin sabubban da za su iya jefa duniya a cikin matsalar tattalin arziki a yanzu. To amma kuɗin ruwa suna ciki. To a wancan lokaci shekara ta 2000, a shekara ta 1998, a 1998 kenan. A wannan lokaci Duniya ta faɗa cikin matsalar tattalin arziki. To hakan ce ta sa aka yi ƙoƙari aka samar da ita wannan ƙungiya, inda aka fara taron a Washington, Amurka. Daga baya aka kuma dawo aka yi a Germany, aka sake kuma faɗaɗa abin ake yi a ƙasa-ƙasa. Ƙasashe sukan waɗanda mambobi ne na wannan ƙungiya suke jagorantar wannan zama, kamar da za mu yi bayani a gaba kaɗan ba mun yi bayani akan su waɗannan mambobi. Bari mu ji waɗannan ƙungiyoyi ne a cikin G20. Na ɗaya, ƙasashen da ke ciki akwai ƙungiyoyi manya waɗanda in muka dunƙule su, su ba suna cikin wasu ƙungiyoyin. Misali, in ka ɗauko Birtaniya, Amurka, Italy, Japan, Jamus, Canada, Faransa. Duk waɗannan ƙasashe da na lissafa ma suna cikin G7, waɗanda su ma ita ma wata ƙungiya ce ta musamman banda wannan G20. Je mun yi magana akan G8 wadda aka ce Rasha za ta koma ciki. Ƙungiyoyi ne da yawa, duk suna tikewa zuwa ga wannan GG ɗin. Mun taɓa bayani akan ma'anar G ɗin a baya. Ala ayi halin, G7, ƙasashen G7 suna ciki, wanda in ka haɗo ƙasashen za su baka kusan ƙasashe shida kenan: Canada, Birtaniya, Amurka, Japan, Italy, Jamus, na guda bakwai, su bakwai. Waɗannan ƙasashe na G7 suna cikin wato ita wannan ƙungiya ta G20. Mun samu ƙasashe bakwai daga cikin G7. To haka zalika in ka koma ka ɗauko ƙasashen BRICS. Ƙasashen BRICS ɗin nan mun riga mun san cewa B ɗin na nufin Brazil, R ɗin na nufin Russia, I ɗin na nufin India, C ɗin na nufin China, kamar yadda S ɗin ke nufin wato Afirka ta Kudu. Tana nufin S na nufin Afirka ta Kudu, ma'ana South Africa kenan. To waɗannan ƙasashe na BRICS su ma suna ciki, wanda kamar da kake gani Brazil, Russia, India, China, Afirka ta Kudu su kuma su biyar ne. Kaga ka ɗauko biyar can kuma ga G7 guda bakwai, za su baka guda 12 kenan. Yanzu mun samu ƙasashe 12 daga cikin 19. Kaga yanzu ƙasashe shida suka rage mana daga ƙasashe bakwai kenan daga cikin wato ƙasashe 19 ɗin can. To waɗannan bakwai ɗin da suka rage su ne: na ɗaya akwai ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya tana ciki. Na biyu akwai Turkiya, ita ma tana ciki, kaga biyu kenan. Sai Indonesia, uku kenan. Ƙasar Mexico tana ciki, huɗu kenan. Sai Koriya ta Kudu, biyar kenan. Sai Argentina ta shida kenan. Sai ƙasar Australia, ƙasa ta bakwai kenan. Duka waɗannan bakwai kaɗa da waɗancan 12n za su baka ƙasashe 19 cif cif. To waɗannan 19n in kaɗa da Tarayyar Turai su ne za su baka ƙasashe 20. Tarayyar Turai duk da tana da ƙasashe 27 su ne mambobinta, to amma za a ɗauke ta ne kamar ƙasa ɗaya. To Allah maku rahama, kamar da kuke gani babu Najeriya a cikin waɗannan ƙasashe, sai dai Najeriya tana cikin ƙasashen da tuni sun halarci taron, domin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya mai girma Alhaji Kashim Shettima tuni ya isa Afirka ta Kudu domin halartar wannan taro, wanda ake sa rai a cikin wannan ziyara mai girma zai tattauna game da abubuwa da suka fi muhimmanci wanda suka fi ɗaukar hankali, wanda tushen tattaunawar dama ana ganin za a fi mai da hankali ne kan abin da ya shafi wato sauyin yanayi da abin da ya shafi matsalolin tsaro. To duba da halin da Najeriya take ciki a yanzu, ana ganin Kashim Shettima zai fi ba da ƙarfi ne a cikin bayanansa game da yadda Najeriya ta tsinci kanta a cikin taɓarɓarewar tsaro, musamman a wannan lokacin da ake kwasar ɗalibai ba gaira ba dalili, aka kashe janar na soja, aka kashe Brigadier Janar Uba Musa, Musa Uba, da sauran abubuwan da suka faru. Ana sa rai idan Kashim Shettima zai jawabi, zai bayani ne akan waɗannan matsaloli, ya kuma wato kwaɗaitar da ƙasashen duniya don su haɗin gwiwa da Najeriya su taimaka wajen murƙushe ainihin ƙungiyoyin ta'addanci waɗanda suke addabar Najeriya, musamman ƙungiyar ISIS wacce take ƙara ƙarfi ta da ƙarfinta take ci gaba da mai al'umma. Yanzu a halin da ake ciki a Borno, Umar Babagana Zulum ya yi kira da a yi azumi don magance matsalar tsaro, saboda shi ya san me yake hangowa. Musibar ta yi ƙarfin da yanzu ana ta sace ɗalibai, an yi a Kebbi, an yi a Niger. To yanzu gashi an rufe makarantu a Kebbi, an rufe ina ji a Niger ɗin ma, to ga kuma Katsina. Jihohi da yawa sun dakatar da makarantu, gwamnati ta rufe makarantun sakandare na tarayya. Ala ayyi halin, ana cikin barazanar tsaro sosai a Najeriya. Da haka ake ganin mai girma Kashim Shettima zai mayar da hankali kan yin magana akan waɗannan matsalolin. Wala Allah ƙasashen duniya za su dubi Najeriya a bi hanyoyin da suka dace na diflomasiya domin makure waɗannan matsaloli. Me yasa na ce hanyoyi na diflomasiya? Zan faɗi haka ne saboda matsalar in ka duba ta za ka ga ba wai zallar matsala ce ta soji ba, domin waɗannan 'yan ta'adda ba fin ƙarfin sojojin mu suka yi ba. Alaƙar ƙasar mu da wasu ƙasashe da suke cin amanar ƙasar su ne suke jefa ƙasar a cikin matsala. Akwai manyan ƙasashen da suke da sha'awa da waɗannan matsaloli. Idan suka zo a dakatar da matsalar, za ta dakata. Ala ayyi halin, Najeriya na cikin halin da muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mai girma Alhaji Kashim Shettima nasara, kuma ya sa a wannan taro Najeriya ta ci gajiyar taron wajen murƙushe matsalolin tsaro. To abin tambaya nan shine, aka yi Najeriya ba ta cikin waɗannan mambobi kuma ta halarci taron? Abu ne sananne, duk wata ƙungiya da za a samar, ko da a ce akwai wani adadi, ba a rufe ƙofa galibi a ce iya waɗannan mambobin ne za su yi taron, ba a rasa ƙasashe na haɗin gwiwa. Da haka wannan taro bai hana wasu manyan ƙasashe da suke da ƙarfin tattalin arziki su ma su shigo ba, ko da ba sa cikin waɗannan mambobi guda 20 ko mu ce 19 da tarayyar Turai, ko da ba sa ciki an ba da dama suna iya halartar taron. Najeriya tana kan gaba cikin ƙasashen da ke halartar taron. Misali, na ɗaya wannan taro muka duba za a yi shi ne a Afirka, kuma wannan shine karo na farko da za a yi wannan taro a Afirka. Ba a taɓa yi a Afirka ba sai wannan karan za a yi a Afirka ta Kudu, a daidai lokacin da wa'adin Afirka ta Kudu ke shirin karewa. Duba da Afirka ta Kudu ta karɓi jagorancin zaman taron ne a shekara ta 2024, wanda karɓar wannan wanda ta karɓa a watan Nuwamba. Karɓar ragamar taron a wannan lokaci na nufin in shekara ta kewayo ita ce za ta wato jagoranci wannan zama, ma'ana za a yi a cikin ƙasarta. To yanzu kuma Amurka ce za ta karɓa a hannunta, ta yadda idan shekara ta kewayo, shekara 2026, za a yi ne a Amurka kenan. Da haka wannan shine karo na farko da za a yi wannan taro a ainihin wato Afirka. To kawo kuwa tunda za a yi taron ne Afirka, Najeriya ko da ba komai ai ita uwa ce Afirka, duba da kasancewar ita ce ƙasa mafi girma ta Afirka wacce take da yawan population. Ta fuskar tattalin arziki din ma kusan ka iya kallanta ta wannan wato fuska ɗin. To kuma dai Najeriya bata fasa halarta waɗannan taruka ba, tunda ake yi Najeriya tana yi tana zuwa. Ko da shugaban ƙasar Najeriya a kowane lokaci a kowace shekara da za a bai samu halarta ba, yakan tura wakilci. Kamar da muke gani yanzu an tura mai girma Kashim Shettima ya wakilci mai girma Bola Ahmed Tinubu ya je ya halarci wannan taro. To hakikanin gaskiya Najeriya ta cancanci ta riƙa halarta wannan taro, ko da ba kai ta ma cancanci shiga cikin mambobi, ba dan an karya ƙasar an mai da ita yadda aka mai da ita ba, domin ga Afirka ta Kudu tana cikin waɗannan wato ƙasashe. Ya kyauta a ce ma Najeriya tana ciki. To ko ba komai dai Najeriya memba ce a wato ƙungiyar AU, tarayyar Afirka, tana cikin man jagorori. Haka zalika ita ce jagora na ECOWAS, ta jagoranci ECOWAS kafin Tinubu ya miƙa. Ala ayi halin har yanzu ita ce kusan jigo, ko an so ko an kira, Najeriya kusan ita ce jigo na ECOWAS. Ala ayi halin Najeriya tana da ƙarfi, tana da tasiri, ko da ba Afirka za a yi ba, ta cancanci duk sanda za a yi ta zama cikin manya-manyan baƙi masu babbar kujera a cikin wannan taro. To da haka tuni mai girma Kashim Shettima ya halarci wannan taro, wanda ya hada da manyan shugabanni su Emmanuel Macron na Faransa da su Narendra Modi na ainihin India da Prime Minister ƙasar Japan da dai sauran manya-manya na shugabannin ƙasashe da wakilansu waɗanda suka halarci wannan taro na G20. Amma game da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, bai halarci taron ba. Duniya ta dubi dalilin da ya sa wato Donald Trump bai halarci taron ba ta mahangogi da dama. To amma dai abin da aka fi faɗi, wanda shine sukar da aka fi, shine sa'insar Trump da ainihin Koriya, afuwan, wannan Afirka ta Kudu. Akwai sa'insa, in ba ku manta ba, tun farkon hawansa a wannan wa'adin nasa na biyu, tun daga farkon sanda aka rantsar da shi ya fara rikici da Afirka ta Kudu, inda suka yi ta sa'insa akan cewa ta wakilci ko ta jagoranci ko tana tsangwamar baki ko ana kashe Turawa fararen fata ko ana ƙwace masa filaye, wanda har ta kai ga Trump ya masa barazanar zai tura sojojinsu a yaƙi ƙasar. Wanda daga nan ne da na tuna wannan ya tuno min da wato wannan batun ya tuna min da abin da ke faruwa tsakanin Najeriya da Amurka din, cewa za a turo sojoji ana tsangwamar Kiristoci, za a yaƙi Najeriya. Ba Najeriya kaɗai aka ce za a yaƙa ba, akwai ƙasashe da yawa da Trump yawa irin wannan barazanar, za mu tura muku sojoji, wanda Afirka ta Kudu tana ciki, kuma abin ya wuce a magana kamar da kuke gani. Ko da yake shi ma sa'in sa'in tsakanin Afirka ta Kudu da ainihin Trump, ana ganin tushensa shine tsoma baki da Afirka ta Kudu ta yi wajen koma dai a ce ta jagoranci gurfanar da Isra'ila a kotun hukunta miyagun laifuka. Ana ganin wannan ne yasa ta wato Trump ya fara sata a matsala, ya fara kirkirar mata matsaloli saboda tana ba Isra'ila tangarɗa. Kuma dai menene, ana kallon sa'insar Afirka ta Kudu da Amurka da Trump ya janyo Trump ya ƙi halarta taron saboda ya yi Allah wadai Da shi shugaban ƙasar ko ita kanta ƙasar, kuma aka ce yanzu gashi a cikin ta za a yi taron. An kalli haka yanda suke ganin ai ba shi kaɗai ne ba, shugabanni da ba su halarta ba, ga Tinubu na ma tura wakili, ko ita Amurkan da bata halarta ba, to amma dai ta tura wakilai waɗanda za su karɓi ragamar wato shugabancin wannan zama bayan an kammala shi, wanda duka zama ne za a yi na kwanaki 2, wanda an fara daga yau Asabar, kaga zai gudana Lahadi zuwa Litinin kenan. To Amurka za ta karɓi ragamar shugabancin wannan zama, wanda kenan a shekara ta 2026 za a gabatar da zaman a Amurka. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.